Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ci fadar shugaban kasa ta shiga tsakani bayan faɗaɗuwar rikici zuwa cece kuce kan hurumin FCTA da umarnin rundunar soji. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A ranar Litinin 11 ga watan Nuwamba na 2025, anguwar Gaduwa ta samu kanta a cikin wani yanayi na tashin hankali. An samu rikici ne bayan ziyarar bazata da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike yana so ya kai wa wani gini da aka yi. Vanguard ta wallafa cewa ziyarar ta fara da nufin tantance aikin ginin, amma ta rikice zuwa wani yanayi da ya janyo hankalin mazauna anguwan da suka fito a gigice. Wike ya bayyana cewa ya je wurin ne domin duba filin da FCTA ta ware, amma ake zargin an raba shi da gine-gine ba tare da izini ba. Ya kara da cewa yana son tallafawa jami'an FCTA su bincike wajen da sojoji suka hana su shiga domin duba ayyukansu. Wannan lamarin ya hassada rikici tsakanin minista da sojoji, lamarin da ya ɗauki hankali musamman bayan yadda AM Yarima ya tsaya daram wajen bin umarnin aikin soja. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sha yabo sosai bayan shigarsa cikin lamarin ta hanyar jagorancin bayan fage, yana jan hankalin hukumomin da su bi doka ba tare da tada tarzoma ba. Rahotanni sun nuna cewa shigarsa cikin lamarin ya taimaka wajen kwantar da hankali tsakanin ɓangarorin biyu. A ranar Alhamis an janye motar ruguza gini da mutanen Wike suka kai wajen domin yin rusau, kamar yadda Dino Melaye ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ɗauke motar ya haifar murna a cikin zukatan mazaunan Gaduwa, inda suka ringa tafi suna murna akan hakan. Rikicin Nyesom Wike da Yarima ya ɗauki hankali sosai, musamman saboda ƙarfin iko da ministan Abuja ke nunawa. Wasu na ganin Wike ya haɗu da daidai da shi, yayin da wasu ke ganin abin da sojan ya yi bai dace da doka ba. Wasu tsoffin sojan kamar Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya sun gargaɗi minista da cewa abin da ya yi barazana ne ga tsaron ƙasa baki ɗaya. Buratai ya ce abin da Wike ya yi tamkar raina shugaban ƙasa ne da kuma raina dakarun sojojin Najeriya da ke aiki domin kare ƙasa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.